مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 23 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka rubuta a bisa tsari na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. A kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi a nan, amma in muka kare lokaci bai yi ba, za mu karɓi tambaya daga waje insha Allah. Allah madaukin sarki ya samu dace. A tambaya ta farko bayan sallama ce, ga tambaya na kamar haka: na ƙara aure, sai ya zama na matana ta ɗauki gaba da ni, duk abin da na yi ban yi mata adalci ba, ya kai har ta zagi uwana a gaban yaranta. To malam, wani hukunci ya kamata na ɗauka? To Allah maɗaukin sarki ya yi magana a cikin Alƙur'ani game da abin da ya shafi annushuz. Bayan ya yi magana akan maza su yi adalci, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Allah maɗaukin sarki ce, Allah maɗaukin sarki ya halatta muku ku aura daga cikin mata uku, ku auri biyu, ku auri huɗu, duk an halatta muku. In kuna jin tsoron rashin adalci, to fawahida, Allah maɗaukin sarki ce to ku auri guda ɗaya kawai. To don haka yana daga cikin haƙƙin da aka ɗora a kan miji shine ya adalci. Duk lokacin da aka samu ta'addudin zaujat, ƙarin aure ɗaya, yanzu da ita kaɗai ce, suka zama biyu, suka zama uku, suka zama huɗu, to dole mutum ya zama mai adalci a tsakaninsu. Sai dai kuma akwai abin da mata ya kamata su lura: soyayyar da yake cikin zuciyar miji ba zai taɓa iya daidaita soyayyar da yake ma matansa ga baki ɗaya ba. Allah maɗaukin sarki ya faɗi haka: walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Allah maɗaukin sarki ce ba za ku taɓa iya daidaita soyayyarsu ba da ƙaunarsu. Dole wata tafi kyautata maka, ka fi son wata, wata tafi iya maka magana, dole akwai wacce ka fi so. Ba za ku taɓa iya daidaitawa ba. Wannan yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an gane ya fi son na Aisha. To don haka matan su dole su yi haƙuri, haka Allah ya yi musu jarabawa. Jarabawa ce wannan, ko za su ci ko za su faɗi, dole su yi haƙuri su sallama. Da haka duk wanda ma za su ba da kyauta, ba sa bayarwa a ranar kowa sai ranar Nana Aisha. Ranar Nana Aisha ne duk wanda yake so ya ba manzo Allah kyauta yana dubawa wani ɗaki yake. To kaga in a yau ne, in a ranar ɗakinta ne ka zo da kaya da yawa, to rigima ta tashi ko me yasa ranar da yake ɗaki na bai zo da shi ba? To kyauta aka bashi saboda yana ɗakin waccan, shi yasa sai aka bashi kyauta. To kaga da a yanzu ne sai ya zama abin rigima a wurin mata. Bata san me ya faru ba ka shigo da kaya, bata san me ya faru ba ranar da kake ɗakin ta baka zo da komai ba. To in a zamanin nan na yanzu ne, wasu a wannan abin ma za su mai da shi abin rigima da rikici da tashin hankali. To kaga dole su kai haƙuri saboda sun san haka Allah ya kaddara, kuma ba yanda za a canza. Allah ma ya faɗa da kanshi, ya yi amfani da kalmar lan. Ya kai amfani da kalmar lan, har abada ba za ku iya haɗa soyayya da ƙaunar da kuke ma matanku ba, ba zai taɓa yiwa ba. Dole akwai wacce ka fi so. Sai dai Allah ya sharaɗi, ya ce wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ita ɗin wacce ka fi so ɗin, kar ka dinga karkatuwa zuwa gare ta ga baki ɗaya, kuma wa'incan ka kauce musu, ka karkata da gare su, sai ka bar su kamar irin kaya ne ka cire ka rataye ka ajiye shi, baka amfani da shi.
Amma kuma waye zai ce ba naka ba ne? Naka ne ai. To kar ka mai da su kamar haka, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kaga sai aka fara jan kunnen mazaje tukunna. Ba a ce kar ka ƙara aure ba, amma daga cikin ƙa'ida shine ka zama mai adalci gwargwadon iya abin da zaka iya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ko abu zai raba tsakanin matansa yana rabawa da adalci. Yana rabawa da adalci. Ka ji ba bai da lafiya, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullun yana tambaya ɗakin wa nake, a ina nake, har sai da suka yi ittifaki cewa mu ƙyale manzon Allah mana ya zauna a ɗakin Nana Aisha ya jinya. Kuma fa ba dole ba ne shi rabon kwana a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dole ba ne, amma saboda ya karantar da al'ummarsa wani darasi, shi yasa sai kowa ke bata haƙƙinta. Kaga ita Sauda lokacin da tsufa ya zo mata kuma ba ta so ta bar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta duba ta ga a cikin matan to wa manzon Allah ya fi so. Sai ta ce to manzon Allah, duk ran da zaka kwana a ɗaki na, na ba na Aisha ka dinga kwana a ɗakin ta maimakon ɗaki na. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sauda ta kyautar masa da kwananta, duk sanda zai kwana a ɗakin ta ya koma ɗakin Nana Aisha ya kwana. To kaga dukkan wannan sai da Allah ya janyo hankalin maza. Ba a hana ka ka ƙara aure ba to, amma kai adalci. Na ɗaya kenan. Sannan ko da kana son wata a ciki, ko da kana son wata a ciki, to kar kai ma ɗayan, kar ka zo kuma kai ma ɗayan rashin adalci, kar kai ma ɗayan ko sauran rashin adalci. To duka wannan sai ka gyara tukunna. In ka gyara ka sauke haƙƙin da yake kanka, to yanzu sai a dawo kuma tambaya. Yanzu tambayar da aka yi, ya ce ta ɗauki gaba da shi, duk abin da ya yi tana cewa ba shi da adalci. Dama haka ne, da in kai mai gaskiya ne yanzu za ta ce maƙaryaci ne kai. Dama tuntuna ya kamata ka shirya wannan kai ma. Da in kana da gaskiya a wurinta yanzu kai maƙaryaci ne. Da in kana kyautata mata yanzu tuntuni dama me kake min, ni baka mun komai. Dama wannan halin mata ne wannan. To ai ya kamata dama tun kafin ka ɗauro ka shirya wannan. Sannan bayan wannan su kuma mata, wato mata su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Akwai wanda suke faɗawa halaka da yawa. Allah ne ya ce a ƙara aure. Kenan in kika yi gaba da mijinki saboda ya ƙara aure, ba da shi kike gaba ba, kina gaba da Allah ne. Shine abin da da yawa ba su sani ba. Kaman ai mai hassada ne, duk wanda yake ma wani hassada to da Allah yake faɗa. Saboda shi wanda ake ma hassadan ba shi ya ba kanshi wannan abin da ya ba kanshi yake da shi ba, Allah ne ya ba shi. To haka daidai yake da matan da suke gaba da mazajen su wai dan sun ƙara aure, wai tana gaba da shi. To da Allah kike yin gaba. Allah ne madaukakin sarki ya ba da dama ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ce in kun ji tsoro ne ba za ku yi adalci ba sai ku auri guda ɗaya. To don haka yana daga cikin wannan akwai kaddara kuma. In Allah maɗaukin sarki ya kaddara ba ke kaɗai za ki zauna ba, to ba ke kaɗai za ki zauna ba. Dole ki yi haƙuri. Ya ƙaro ɗaya, biyu, har uku. Ai inda za ki yi fushi shine in kika gan ku huɗu, kuka ji kuma yana neman aure, shine za ku yi fushi ai. Saboda yanzu ya cika iya limit ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ya tsaya a nan. Iya limit ɗin shi shine mata huɗu. Sai kika ji yana neman aure, to shine sai a yi fushi. Amma an yi aure wajibi ne ki haƙuri. Ai abin da ya kamata yanzu shine a bi wace hanya kuma zan kyautata masa, ni ma kar ya manta da ni, kar ya ajiye ni a gefe. Shine abin da ya rage. Sannan akwai abin da wasu mata suke da shi. Adalci ne miji ya faɗa miki zai yi aure fa. Adalci ne miji ya faɗa da maslaha. Amma ba wai shari'a ba ce ta ce wai idan zai aure sai ya zo ya gaya miki. Amma duk da haka akwai wani malami, ina ga bai fi sati 2 ba, wani malami ya rubuta littafi, littafi mai kyau kan ya za ka sanar da matarka lokacin da za ka yi aure a shari'ar musulunci. Ina ga wani malami ne ɗan Saudiya ya rubuta littafin, bai wuce sati 2 nan ba haka. To wannan adalci ne kawai da maslaha. Amma ba wai sai ya nemi izininki ba. In kina so ya nemi izininki shine ki dinga kyautata masa. Wallahi in kina kyautata masa, in zai auren ma zai faɗa miki, zai gaya miki, zai ce to zan yi aure, zan yi kaza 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 kaza.
To da haka wannan wajibi ne ki yi haƙuri, wajibi ne ki kyautata ma mijinki. Gaba da kike da mijinki ya saba ma addinin Musulunci. Hadithi na Ibn Hibban da Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa duk matar da take fusatar da mijinta, take sa shi fushi, take tayar masa da hankali, matan aljanna suna nan suna cewa qatalakillahu, Allah ya tsine miki, Allah ya tsine miki, ai ya kusa rabuwa da ke ya dawo wurinmu. Kenan in miji mai adalci ne kenan. To da haka za su yi ta tsine miki ne, tsinuwa ne za ta yi ta binki. Sannan kuma matar da mijinta yake fushi da ita tana cikin fushin Allah Maɗaukakin Sarki har sai mijinta ya yadda da ita. Akwai wasu mutane da Allah Maɗaukakin Sarki a cikin hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa sallar su ba ta wuce sama, ballantana Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa. Duk wanda ya sallah ko aikin alkhairi sama yake tafiya. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salihu yarfa'u. Wannan ya nuna Allah Maɗaukakin Sarki yana sama, yana daidaita, ya daidaita akan al'arshinsa, daidaituwan da ta dace da shi. Duk lokacin da kai aiki, ne yasa in za ka yi addu'a ina kake daga hannu? Sama, kana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. To ga Allah Maɗaukakin Sarki ne dukkan wasu zantuka kyawawa tsarkaka suke tafiya. Haka duk wani aiki na kirki ga Allah Maɗaukakin Sarki yake tafiya. Ce amma banda mutane uku, daga ciki akwai matar da mijinta yake fushi da ita, in ta yi sallama ko da ta idar da sallah tana cewa assalamu alaikum, sallanta ko sama ba zai wuce ba, ballantana ya wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ballantana har Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa. To wajibi mace ta san wannan, ta san tana da iyaka. Ba ita ce ta za ta tsara abin da za a yi a gida ba, miji ne yake da damar ya tsara abin da za a yi a gida, matuƙar bai saba ma shari'a ba. Matuƙar bai saba ma shari'a ba. Da haka kuskure ne wai dan miji ya yi aure a yi gaba da shi. Kuskure ne dan miji ya yi aure a dinga fushi da shi, ana zagin 'ya'ya. Kaga ya ce har ta zagi mahaifiyarsa ma a gaban 'ya'ya, ko ta zage shi ne? Wannan bai kamata ba kwata-kwata, ba shi daga cikin tarbiyya, ba shi daga cikin ladabi. 'Ya'yanki suna zaune kina gaya ma mahaifinsu magana, wannan bai kamata ba kwata-kwata, kina koya musu ne. To kuma duk wannan abin da kike yana cewa ya sake ki kuma fa kenan, bayan da zaki iya. Ita waccan din da ta shigo baki isa ki kore ta ba, baki isa ki ce ya sake ta ba. Duk ki gama abin naki da an ce an sake ki kuma shikenan fa, shikenan bayan da zaki. To ki yi haƙuri, ki wa mijinki biyayya, ki masa ladabi. Ƙarin aure ba wani abu ba ne, Allah maɗaukin sarki ya ba shi dama ya yi kuma ya yi. Da haka bai saba ma shari'a ba. Da haka ki gyara in kina so Allah maɗaukin sarki ya lulluɓe ki da rahamarsa. Kuma zagi da gaba da kiye da shi wannan haramun ne, kina cikin fushin Allah Maɗaukakin sarki, har ta matan aljanna suna tsine miki. Da haka ki gyara. Da shi kuma a ƙarshe ya ce ya zai ɗauki hukunci, Allah maɗaukin sarki ya faɗa, ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Matan da kuke jin tsoron yanda suke taso muku, suke saba umarninku, suke tayar muku da hankali, abu na farko shine ka kwantar da hankalinka, fa'izuhunna, ai musu wa'azi. Haka Allah ya ce, wa'azi shine matakin farko. Kai mata wa'azi, ka janyo hankalinta, ka kwantar mata da hankali, kuma kai mata adalci. Shine abu na farko. In ta kifa, Allah maɗaukin sarki ya ce sai a ƙaurace musu, shine mataki na biyu. Fa'izuhunna wahjiruhunna fil madaji. Inda kana kwana a ɗakinta sai ka ƙyale ta ka koma ɗakinka. In a gado ɗaya kuke kwana ka sauko ƙasa ko ka koma falo ka kwanta ka batta ita kaɗai a ɗakin. Haka Allah maɗaukin sarki ya ce wahjuruhunna fil madaji. To shine malamai suka tattauna ya tsawon ƙaurace wa mace yake. Shine suka ce kar ya wuce na ila'i. Ila'i shine wata 4, kar ya wuce wata 4 haka ɗin, kar ya wuce wata 4. Yin magana da ita kuma fa kar ya wuce kwana 3. Kar ya wuce kwana 3 saboda gargaɗi, tunda ka mata wa'azi ta ki, ka mata wa'azi ta ki, ka mata wa'azi ta ki, to sai ka ƙaurace mata. Magana ma kar ya wuce amma shi kwana 3. Duk an ba mutum daman wannan.
Sai na uku shine wadribuhunna, sai a musu bulala. Amma ba duka aka ce ayi ba. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wannan ayar fa Annabi sallallahu alaihi aka saukar mawa. Ce amma manzon Allah bai taba daga hannun shi ya duki wani ba. Sai dai ya taba kashe wani ba Yahude guda ɗaya a yaƙi. Shi kadai manzon Allah ya taba kashewa. Haka Anas ma ya faɗa ko? Ya ce shekara 10 ina ma manzon Allah hidima, amma manzon Allah bai taba duka na ba. Kai bai taba gaya min wata magana ma wanda zai bata min rai ba. To da haka malamai suka ce dukan ma ba wai mata ciwo ko bulala kamar yadda ake, ba haka ake, ba haka ba.
Ne ake bambantawa aikin ibada, aikin shiga aljanna, kowa zai yi. Sai takarda ta gaba, bayan sallama ce, malam, ina son ƙarin bayani game da sallan walha, lokacinta da kuma adadin raka'o'i. Sallan walha rana ta gama fitowa haka, kamar irin ƙarfe 9 ɗin nan, kafin zuwa dai 12, kafin rana ta gushe daga tsakiya, duk lokacin ta ne. Wannan shi ne lokacin. Adadin raka'o'in da ake yi, hadithai da yawa sun zo da adadin raka'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi gwargwadon iya lokacinsa. Wasu malamai suka kasa kashi uku, suka ce mafi karanci shine raka'a biyu, tsaka-tsaki raka'a huɗu, haka nan wanda ya fi wannan kuma raka'a shida, sai wanda ya ƙololuwa shine raka'a takwas. Hadisin da Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito cewa ranar da aka yi fathu Makka, ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi Makka, ta ce ta ga lokacin hantsi yayi sallan walha raka'a takwas. To raka'a takwas shine maximum, amma zaka iya yin biyu, zaka iya yin huɗu, zaka iya yin shida, duk zaka iya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce ake kira salatul awwabi, sallar masu tuba. Menene ladanta da falalanta? Kaji an ce tuba na farko kenan. Na biyu kuma, wanda iyaye Allah madaukakin sarki ya masa alƙawarin zai gina masa gida aljanna. Kaga aiki dan kaɗan, amma da yawa ba lokaci, ba a cika yi ba. Yasa duk wanda yake yi ya ji daɗi, ya ƙara dagewa, ya ƙara dagewa a kai, yana da kyau sosai. To wannan shine raka'o'i da lokacin da ake ana yin ta kafin lokacin azahar ya shiga, shine kafin rana ta gushe daga tsakiya. Kuma sallah ce da in mutum ya yi, Allah yana yafe masa. Kuma sallah ce da Allah ya alƙawarin Allah zai gina wa mutum gida aljanna. Wannan cikin falalan wannan sallah ne. Tambaya ta biyu, an tayar da sallah, ni kuma ina nafila, zan yi sallama ko zan yanke sallah ba sai na yi sallama ba? Eh, abu guda biyu ne. Hadisin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatus salatu fala salata illa al-maktuba. Idan aka tsaye da sallah, to ba a son kai wata sallah sai wannan sallar farillan da ake ita ake so kai. To shi yasa su malaman hadisi mafi yawanci sai suka tafi akan ai ana tada iqama kawai ka ce assalamu alaikum. Wasu suka ce a ba ma sai ka ce wani assalamu alaikum ba, shine tambayar ne. Ce wani assalamu alaikum ba, kawai zaka fita daga wannan sallar ne ka koma farilla. To shine sai malaman fiqh suka yi ƙarin bayani, suka ce idan mutum ya kulla raka'a, ka yi raka'a ɗaya, to sai ka yi maza ka ci ko ɗayan a gurguje, kar ka tsawaita, gwargwadon iyayen da ba za ka rasa sallah ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya samu raka'a to ya samu sallah, to ka yi ƙoƙari ka cika. Ka yi raka'a ɗaya aka tada sallah, to yi ƙoƙari ka cika waccan a sauƙaƙe, kar ka tsawaita, sai ka sallame, sai ka zo ka bi wannan. Sai suka ce wannan hadisin kuma za ka yi amfani da shi in baka kulla raka'a ba, kawai za ka zo ka bi wannan, ba wani bukatan sallama ai, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala salata illa al-maktuba, to ba ta bukatan wani sallama. Kuma sallama ai ana yin ta ne sai an kai ƙarshen sallah. Ba a sallama a tsakiyar sallah, ba sai ka yi sallama ba, ana yin sallama ne a ƙarshen sallah. To wallahu ta'ala alam. Da haka sai mutum ya auna ya gani zai iya cika raka'a ba zai rasa ruku'u ba, to sai maza ya ciko wannan raka'ar sai ya bi sallan da aka tayar. In kuma dama bai kulla ruku'u ba, to shikenan ya bar wannan sallar ya zo ya bi sallan farilla da aka tayar. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan takarda ce, malam, mace ce take da janaba, kafin ta yi wanka sai jinin al'ada ya zo mata, shin za ta yi wanka duk da cewa in ta yi wankan ba sallah za ta yi ba? Ya akwai maganganun malamai guda biyu. Wasu malamai suka ce eh, ta yi wankan duk da cewa ba sallah za ta yi ba, in ta yi babu laifi. Eh. Na biyu kuma suka ce a'a, ba sai ta yi ba, ai janaba shi ƙarami ne ma akan jinin al'ada shi ne babba.
Da haka in ta gama jinin al'ada sai ta yi wankan. Wankan jinin al'adan ya ɗauke wancan wankan janaba ɗin. Da haka duk wanda ta ɗauka babu laifi, ko ta yi wankan, ko da ta yi dama ba sallah za ta yi ba tun daga jinin al'ada ya zo. Sannan in ta gama kuma jinin al'adan ta sai ta yi wanka. In kuma ta bari ɗin babu laifi, amma malamai sun fi rinjayar da ta yi, ta yi ɗin shi ya fi, amma in ba ta yi ba kuma babu laifi. Akwai malaman da suka tafi akan cewa babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. Bayan sallama ce tambaya na akan alwala ne. A idan mutum zai yi shafan kunne zai sake taɓa ruwa da hannunsa, ko kuma wanda ya yi shafan kai da shi ya wadatar? Wanda ya yi shafan kai da shi ya wadatar. Sai dai mazhabanmu na Malikiya akwai hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin bai inganta ba, suna cewa a sake taɓa ruwa sai a shafi kunne. To ko a wurin su sake taɓa ruwan nan a shafi kunnen mustahabbi ne ko kuma sunna ne, ba dole ba ne, ba wajibi ba ne. Da haka in ka shafi kai ka dawo da shi, sauran ruwan hannunka sai ka shafi kunnenka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, wannan shi ya fi tabbata. Amma duk da ko Ahalari ka karanta za ga sun ce da sake taɓa ruwa don shafan kunne. To don haka idan ka haɗa shi ya fi, in kuma ka raba babu laifi in ka sake taɓa ruwa, musamman in hannunka babu ruwa ɗin kuma kaga dole sai ka taɓa ruwan saboda ka shafi kunnenka. Amma in akwai sauran ruwan da ka shafi kanka ka dawo da shi, to sauran ruwan sai ka shafi kunnenka, wannan shi ya fi. Duk hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka nuna. Sai dai akwai hadisin Abdullahi bin Umar da ya nuna ana rabawa, sai dai malaman hadisi suka ce bai inganta ba. To kuma da shi mazhabanmu na Malikiya suke aiki. Shi yasa a mazhabanmu na Malikiya ana ƙara taɓa ruwa dan a shafi kunne. Yanda kai shafan kai to sai ka ƙara taɓawa sai ka shafi kunne. Wallahu ta'ala a'lam. Ai kaman wurin kuskura baki da shakan hanci da fyacewa, su a mazhabanmu na Malikiya ba za ka haɗa ba. Za ka kuskura baki so uku, ka shaƙa ruwa, ka fyace har so uku. Amma kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake yi shine yana sa ruwa a baki sai ya kuskure sauran ruwan da yake sai ya shaƙa sai ya fyace da hannun hagu. Haka yake har so uku shikenan. Shi hadithai suka fi nunawa. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka wancan din ya wadatar, in ka shafi kai sai ka shafi kunne ya wadatar in Allah yadda, musamman in hannunka akwai ruwa. A wannan mai tambaya yake cewa malam, wani lokaci ne ya kamata mamu ya yi ruku'u ko ya sujada in yana bin liman? To in yana kallon liman, sai liman ya yi sujada sannan ya yi sujada, sai liman ya yi ruku'u sannan ya yi ruku'u, sai liman ya ɗago sannan ya ɗago, in kana kallon liman kenan. Amma in kana baya baka kallon liman, sai kai amfani da ɗaukewan sautin liman. Ɗaukewan sautinsa, bi ma'ana sai ya gama cewa Allahu akbar sannan sai ka tafi. Sai ya gama cewa sami Allahu liman hamida sai ka ɗago, sai ya yi kabbara Allahu akbar, ya gama kabbara sannan sai ka tafi. Amma in kana ganin sa, to hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Bara bin Azib, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sujada, ba wanda yake sunkuyar da bayansa har sai Annabi ya gama yin sujada tukunna sannan mu yi sujada. Wannan shine mutaba'a tamma bin liman cikakke. To wani ma zaka ga yana ƙoƙarin yi tare da liman, wani ma ya ƙoƙarin rigar liman din. To ana so sai liman yayi sannan ka yi. An sanya muku liman ne don ku cika sallah da shi. In yayi ruku'u aka ce sai ya gama kenan, ya kai kan ruku'u ya dafa gwiwoyinsa, gashi yana ruku'u sai kai ma ka tafi. In ya ɗago ka ɗago, in ya yi sujada sannan ka yi sujada, kar ka yi sujada sai ya yi sujada. Wannan shine yadda ake bin liman. In kana ganin liman kana hangosa, to sai ya yi aikin sannan za ka yi. Amma in kana amfani da sauti ne, to sai sautin ya yanke tukunna sannan za ka yi aikin. Amma mu yanzu liman yana ce Allahu akbar, wasu tare da shi suke tafiya ruku'u, sami Allahu tare da shi suke dagowa. To ba a haka. Shi yasa Muka sa sifatu salat ko da muke karanta ranar Laraba. Insha Allah duk za mu ji wa'innan bayanan ɗaya bayan ɗaya bi iznillah. Wannan mai tambayan bayan sallama yake cewa wani ne yake azumin Ramadan, ƙarfe 5 sai ya sha ruwa alhalin mantuwa, da ya tuna sai ya kame, to malam ya zai yi? To wancan akwai hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqahu. Wanda ya mantuwa, mantuwa aka yi magana, wanda ya manta sai ya ci abinci ko ya sha abin sha, to ya cika azuminsa, Allah Maɗaukakin sarki ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi, inda gaske ne ya manta ɗin. Amma malamai suka ce in kuskure ya yi to ya rama azumin, amma in mantuwa ya yi to shi kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya cika azuminsa. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga wannan su ne iyaka tambayoyin. In akwai lokaci za mu iya karɓar tambaya, in kuma lokaci ya yi mai addu'a. Minti 4. To tambaya ɗaya in akwai mai tambaya, amsa tambaya guda ɗaya. Na'am, bismillah, na ƙarshe. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am. To malamai sun yi magana akan matsayin sallansa. Wasu malamai suka ce ba shi da sallah wanda yake yi tare da liman da wanda yake riga liman. Wasu kuma suka ce a'a, wanda ya riga liman ne ba shi da sallah, wanda ya tare da liman kuma ba shi da wani lada na ɓangaren sallah. To kaga duka dai akwai hatsari a ciki. Wasu malamai suka ce da wanda ya da liman da wanda ya riga liman ba su da sallah kwata-kwata. Da haka sai mu kula, mu kiyaye, mu dinga jira sai liman yayi sannan mu yi. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم يسر لنا كل عسير بتيسيرك ويسر كل عسير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وبلادنا بكيد ومكر وسوء فرد سوءه وكيده ومكره في نهره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.